Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Wata kokawar kashi na 9. A wannan rana Ibrahim Mu'azzam ne kawai ya hantsi yana hutu a gidansu. Garin Allah na wayewa kowa ya fantsama shirye-shiryen ranar casuwa gare su. Amarya tun da safe aka kawo mai gyara ta, wacce hakan ya bata mamaki ainun. Domin wata gagarumar mai salon ce da ake ji da ita a garin ce kacokan aka ɗauko da kayan aikinta ta shiga ba amarya gyara na musamman. Ɓangaren abinci kuwa an yanka raguna masu yawan gaske da zabi masu nishi, an zuba musu kuskus da mai da gishiri daidai ɗanɗano, an saka su a manyan ababen gashin gidan. Inda aka kuma komawa kan sauran gashe-gashe, soye-soye kala-kala daban-daban na zamani, domin ma'aikata ne aka zuba suke aikin cike da ƙwarewa, nan da nan unguwar ta ɗauki ƙamshin gashin nan sosai. Sallah azahar ce ta fito da shi da shadda fara a jikinsa da sassauƙan ɗinki. Sosai mamakin cuwacuwar mutanen gidan yau, har kamar ya fi jiya ma. Sai dai da ya tuna mata da biki sai ya sa kai ya tafiyarsa masallaci, yana ta tunanin shin ina Taufik da 'yan matan gidan ne waɗanda suke salon abinsu, kowacce na so yau ta ƙure a daka don nuna farin ciki na wannan ranar. Ba shi ya dawo gidan ba sai da ya yi sallar magariba da isha'i, sannan ya dawo ya nufi ɓangarensa. Da ɗan sauri yana duba message ɗin da Nihat ta yi masa. Ɗan murmushi ya yi ya rubuta mata saƙo kamar haka: "Ina lafiya amaryata, fatan ba kya tare da kaɗaici." Daga haka ya kashe yana shirin saka wayar aljihu ya arba da Taufik. Ido ya ɗan zaro kafin ya ce, "Masha Allah, wannan kwalliya haka kamar ba." Taufik ya tarbo shi da murna yana buɗe tasa rigar ya ce, "Mai yaya, gift ɗinka ne wanda na yi maka, shi nake son ka saka don Allah, don mu yi anko ni da kai mu ma kamar yadda su mama suka yi ita da 'yan matanta. Sun ɗinka leshi fari, baka ga kyan da suka yi ba, har wajen ya fara cika, kaga yanzu ya dace ka shirya ku zo kai da anta amarya." Murmushi yana ɗan girgiza kai, wato yana farin cikin irin yadda suke cike da farin ciki yau sakamakon aurensa. Amsar kayan ya yadda ɗan yatsunsa ya masa nuni da minti 2. Matattakalar yake takawa ya haɗe ya haye da sauri, inda shi kuma ya saki ɗan ihu yana faɗin, "Yes, lallai babban yaya yau ranar ka ce." Haka ba gardama yayan ne kuwa dai, ko dai ce masa nake ina son Ferrarinsa ne sai fa a dace Allah ma kuwa. In na ce ina son motar sai a dace ya bani. Kiran da ya shigo wayarsa na Malika ne ya sa ya saka shi ɗagawa. Abin da ta faɗa ne ya sa shi saurin kashewa da sauri yana zama ya shiga WhatsApp. A hankali ya ƙura mata ido, zuciyarsa na wani irin tsalle da mahaukacin bugawa. "Ya Allah," ya faɗa muryarsa na rawa-rawa. A hankali ya zuƙo wata fuskarta, murmushin kan leɓenta da lotsawar kusan idanuwanta. Idan ta yi murmushi, da daradaran idanuwanta da suka sha eyelashes suka ƙara miƙewa. Masha Allah, sai abin leɓen da aka saka mata da ke ƙyalli. Abin da ya fi ba shi mamaki, leshin jikinta baƙi ne sidik, a ɗaura wata ashkalo ɗin ɗankwali na shantu. Abin da ya so tsayar da numfashinsa kuma shine bai taɓa ganin ta da irin kayan nan ba sai yau. Wato bakinsa ya kasa furta irin halin da yake ciki. A hankali ya ji wani shauƙi na son ƙara kasara tunanin shi na son zubo masa. Bai san adadin lokacin da ya ɗauka ba har kiran mama ya fara shigowa wayarsa. A hankali ya saka hannu zai ɗaga, a bayani ƙasa-ƙasa ya shiga faɗin, "Kai, na canja shawara a kanki, zan iya tarbar mutuwa, mota ta bi ta kai."
Duk ya yi da maganar yana zaro ido da miƙewa da sauri sakamakon saukowar da yayansa ke yi daga saman benen. Ya Ubangijin talikai, sarkin da ya iya zana halitta, hasbunallahu wa ni'mal wakil, masha Allah, wala haula wala quwwata illa billah, shine ya kubce masa yana kallon shi. Hello Taufik, wai ina yayanka ne? Ka faɗa masa ummanku ce ta zo da amarya, ga suna har ta zaunar da ita amma babu shi. Ko me yake yanzu yanzu ya zo min wajen nan. Mama ta faɗa da ɗan ƙarfi sakamakon ɗan kiɗan da ya fara tashi domin har an fara gudanar da taron a ƙaton mall ɗin na cikin gidansu. Kai kawai ya ringa gyaɗawa ya kashe ya kama hannun yayan nasa ya gyara masa agogon. Ibrahim Mu'azzam ya ɗan lashe leɓensa mai ruwan finkalo ya zuba idanuwansa a kan ƙaninsa da ke gyara masa agogo a hannun shi, muryarsa a sanyaye ya ce, "Wai menene kuke yi a wajen can? Ina fatan babu abin da zai iya ɓata raina." Da sauri ya girgiza kansa ya aniyar komawa gefe don ya ba yayan nasu hanya ya wuce kafin ya bi bayansa don tabbatar da girmamawa a tsakaninsu. Gidan gaba ɗaya babu kowa, duk sun yi can filin. Zagayawa ya shiga ferarinsa gefen direba inda Taufik ya shiga wajen direba yana murmushi ya kunna motar ya murza ta ya nufi ɓangaren shagalin. Ƙannensu da ke tsaye ya zuba ma ido, murmushin da bai shirya ba ya subuce masa, a hankali ya buɗe yana kallon su. Ɗinkunan su rufaffu ne, dogayen riguna ne aka yi musu masu ɗaurin ɗankwalinsu mai rufaffen kai ne. Duk da ya yi mamakin ganin su ba hijabi, amma sai farin cikin kyan da Auta Lalla ta yi ya ɓatar masa da wannan tunanin. Ya buɗe hannayensa ya tarbe ta yana shafa gashinta da ke buɗe ya ce, "Ina mamanki ta barki kika fito kai buɗe?" Da murmushinta ta ce, "Haba yayanmu, mama yau tana can tana rawa abinta." Ɗan tsaye jin wai mama na rawa ya kalli Malika da jiran ƙarin bayani. Malika ta yi saurin faɗin, "Rawa kuma? Kai Lalla, Allah ya shirye ki." Ta ƙara shi tana kawar da kanta suna yin ido huɗu da Taufik ya mata tambayar da ido. Ita ma da idon ta amsa masa, hakan ya saka shi zaro ido da mamakin kenan dai mama rawar ta yi komi. Da sun shiga uku shi wallahi yanzu tsoro kar a ji yayansu ya ringa ya fara ta kansu idan ya tarar ana masa kiɗa a wajen can ya fara ɗarsa musu. Amma ko ba komai ai yayansu ba mai musu faɗa ba ne a gaban mutane, kuma mama ta san da maganar, insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Tunda ya fara sanyo kansa ya ringa bin wajen da kallo da mamakin kiɗan da ke tashi a ciki. A hankali ya sauke kakkausan kallo a kan Taufik wanda da sauri ya yi gefe ya ƙarasa kusa da abokanansa da ke ta murmushi suna son zuwa gaisar da babban yaya. A hankali ya ce da su, "Kai ku bar gaishe shi nan har ya huce, ya fara shaƙa, bai san da maganar kiɗan nan ba." Ai kam kowanne ya kama kansa don sun gama sanin waye shi. Juyawa ya da niyyar komawa sai dai ji ya yi an riƙo hannunsa, yana juyawa ya ga ummansu. Idanuwanta ne ya cika da ƙwalla, ta yi ta daddage sosai ta gyara masa zaman hularsa tana shaƙar gefen kuncinta ta ce, "A yau kamar ka da ƙanina har ta ɓaci. Allah ya jaddada rahama a kabarin Sharifi Baba." A sannan leɓunansa ya amsa da amin kafin ya shiga bin bayanta. Kansa na ɗaukan caji, gabansa na faɗuwa, ransa na ɓaci da wannan abu. Yaya mama za ta yadda da wannan abun? Yaya ummansa za ta dafa wannan abun? Haba, yaya ƙannensa suke so su taka dokarsa har haka? Yaya Taufik ya yi wasa da shi haka? Yaya duk wanda ya zo wajen nan ya halarta da niyyar kallon waƙa da kiɗa ne? Shin menene abin burgewa a waƙa da kiɗa? Menene abin kallo a duniyar kiɗa da waƙa? Lallai yau daga mama har 'yan ƙanƙanuwar wajen nan wato Lalla za su sha mamakinsa. Wallahi ba shi suka yi wannan aikin ba, zai masu nasa a yanzu a wajen nan ba sai an jima ba.
Zama ya akan royal kujerar da aka ƙara yi wa shimfiɗa. Mama ta saki murmushi tana taɓa bakinta ta gyara rufar mayafinta a ranta tana ayyana yau zan sha faɗa da inda yau zan sha faɗa na ƙin ƙarawa. Shi kuwa kansa ya ɗora saman wayarsa ya shiga cikin group ɗin da suke ciki da shi da Yashek da manyan masu wa'azin garin. Ya sallama a nitse ya ɗan danna sautin kiɗan da kuma muryar dijen da ke bayanin cewa yanzu birekan waƙa ne zai shigo tare da Rehab su gabatar da waƙar yi wa ango ubangidanmu barka da shigowa kafin a gabatar da waƙar amare, sai kuma a yanka kek a ci gaba da shagalin murnar auren nan. A hankali ya saki rikodin ɗin ya shiga rubuta message kamar haka: "Ina neman alfarmar ƙungiyar wa'azi ta zo gidanmu a wannan lokacin. Akwai kayan aiki komai da komai insha Allahu. Ina so idan sun zo a rufe min mall ɗin gaba ɗaya sai da asuba a tashi. Ina so a gabatar da nasiha wa ahalina na musulunci." Yana shirin danna tura mata irin sassanyen murya mai cike da nutsuwa da sausasan furuci ta soma gabatar da waƙar. A hankali ya dakata da rubutun da yake a lokacin da ta fara furta lafuzan waƙar ta ta soyayya. Bayan ta gama gabatar da lafuzanta masu sanyi, namijin ne shi ma da shigarsa ta manyan tufafi da tsararren shiga ya ɗauki kalamansa na waƙar, murya mai sanyi da yanga yana duban ta yana jin zuciyarsa na tsinkewa ya fara amsa mata waƙar. A hankali ta sakar masa murmushi tana ƙarfafa gwiwarta don gabatar da abin da manaja ya umarce ta cewar ya kasance ta ƙarasa gaban ango da amarya a wajen daidai baitin nan. Ta dubi ciki ido cikin ido ta gabatar da kalaman nan gaba, sannan ta tabbatar ta yi 'yar sassanyar rawarta da ta fi ƙwarewa da ita. Wato juya iya ƙugunta a hankali ba da hayaniya ba. Sai da ta ƙaraso idanuwanta suka sauka a kan fuskar Nihad. Ba kwalliya ba ko kakan kwalliya mutum ya sha, idan ta ga fuskar sau ɗaya ba ta taɓa manta da kamannin mutum. Ido cikin ido suka kalli juna, ita ɗin kanta Nihad ɗin da du ta sare sakamakon harare-hararen da mijinta ya mata sau ɗaya tak bai kuma kallonta ba. Duk irin kwalliyar da ta sha sai gashi ta ga 'yar da ta zagi ubanta a wajen siyan kaya. A hankali ta cire dubanta daga kan fuskar ta nemi saukewa a kan ango domin ba ta son raini, duk da akan aikin ta take ba za ta janyo wa kanta raini ba gaskiya. A sanye ta sauke kan fuskarsa duk da kansa a ƙasa yake, amma tana kallon shi daga mama har Taufik sarkin haɗa taron. Au, Malika suka ji ina ma za su iya na ta rera waƙa a gaban Sharif a irin wannan lokacin da fuskarsa ta nuna halin da yake ciki. Da sun hana ta don ta rufa musu asiri kar ta sa ya fashe a nan. A sanye ta ce, "Kai nake so," cikin muryarta mai daɗi na waƙa. Mai bata amsar ya bata da na sani, ta ɗora da faɗin, "Kalli dafin so," shi ma ya amsa ta da na gani. Ta ɗora da faɗin, "Tun da ka yarda me kake jira?" Shi kan mai amshi ya ce, "Ki yi mintini," ya faɗa yana lumshe idanuwansa. Kai ina, waƙar yarinyar ta yi karɓuwa da bawa ba zai gane ba. Tana da baiwa, shi kuma yana girmama mai baiwa irin tata. Wannan karan hankali ya samu kansa da ɗago daradaran idanuwansa don ganin wai hala a tsakiyar kansa take tsaye zabiyar nan. Ido ya tsira mata kallo ya so yi mata irin na musulunci, sai dai kamanninta da suka yi masa tsaye a kai suka saka shi tsaye da dubansa a kan fuskarta da leɓenta. Ita kuma a irin lokacin ta ce, "So nake ka zamo miji a gare ni, ka yi agaji ka ba wani, ka yi agaji ka ga ba wani jan aji. Na sani ka san in dai a kanka ban ji ban gani." Da ƙyar ta iya kai ƙarshen baitin nan, duk irin yadda ta yi, duk irin ƙarfin hali irin nata sai ta kasa ƙarasa waƙar idanuwanta a cikin na angon nan. A hankali ta juya masa baya don ta gwammaci ta bashi baya, ta ida waƙar ta a nutse daga shi har matarsa, sam ba su yi Ba su juyo sun kalle ta ba. A lokacin da ta juya bayan ta gabatar da salihar rawarta ta hanyar juya faɗaɗan ƙugunta. Da ɗinkin leshin ya matse jikinta, wato ya fitar mata da shape yadda kamar domin ɗinkin ya fita dai sosai. Sai yanzu gefen hannunta tattoo ɗin da ya fito ya gani a lokacin da Danja ta tsayar da shi ya tuna masa ita ce. Sai kuma hoton marin da police ya mata lokacin da aka ringa kokawa da ita ya dawo mata. Sai uwa uba hotunan yarinyar da ya gama gani a ɗakin Taufik a kafe a ko'ina suka dawo mishi. Ita ɗaya ce dai, ita ce dai, wato rainin da ke tsakaninsa da Taufik har ya kai ya yi masa gayyatar 'yar fim mara kunya mara kunyar fita da sutura a jiki a wajen aurensa mai daraja, ya kawo masa ita ta saka ɗamammun kaya irin haka a gaban manyan mutane masu daraja, ta fito ta buɗe murya kowa na jin ta sama-sama tana rera waƙa ta ƙara zubi rashin kunyar a gabansa. Daidai lokacin ne kuma Taufik ya gama kunna a yanzu kam tun a nan zai fara yaɗa nufinsa kowa ma ya sani. Miƙewa ya da sauri abokinsa ya riƙo hannunsa ya ce, "A abokina garaje ne, kar kai mata haka don yaɗa manufarka a wannan lokacin. Ka kuwa ga me yake faruwa a gaban babban yaya?" Taufik ya ja hannunsa ya ce, "Wani garaje ya rage min aboki? Dukan abubuwan da yaya zai yi shahada zai yi kawai ya yi shahada ya yanka ni. Ya yanka ni a wajen nan, kaga garaje ya gama ƙarewa a kaina tunda take wasan kura da zuciyata. Mu je kawai na idasa cika laifina, na sanar masa ga matar aurena. Wallahi idan ya so nuna ƙabilanci sai na ja masa aya a wajen nan, kowa ma ya raina shi a ga dan tana fim ɗin zai hana aurenta, shi da ya dace ya ringa ceto yana taɓo 'ya'yan mutane a matsayinsa na mai hidima ga addinin Musulunci, ai ya kamata ya dinga jihadi. Ai Rehab danginmu ce tunda musulma ce. Suna shirin tashi wani abin mamaki ya bayyana a wajen. Lokacin da shehunan malamai masu faɗa da sunan addini suke wa'azi ba dare ba rana, masu hidima ga hadimi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fara bayyana a cikin malum-malum ɗinsu da doguwar riga irin ta addinin Musulunci. A nan ne ya sa ya zaro ido yana miƙewa tsaye ya rage DJ ya zaro ido yana miƙewa tsaye ya rage kiɗan a hankali ya ce, "To fa." DJ ba abin da yake faɗa sai to fa, kallo ya koma sama. A lokacin ne Ibrahim Azam ya miƙe tsayinsa ya sako daga kan matakalar da ake takawa a wajen zaman. Ƙamshinsa ne ya shaƙi hancinta, haka shi ma nata sai da ya kai masa har ƙwaƙwalwarsa. Wucewa ya ƙarasa wajen da suke tsaye, a tsaye ringa ba su hannu kafin ya juyo ya nufi wajen da 'yan matan amarya ke nan zazzaune. Kowacce na kwalli ta sha kwalliya kamar aljana. A nutse musu nuni da su tashi su koma wajen iyayen mata. Ai kam kowacce da sauri ta miƙe suna kallon ikon Allah. Do suka koma suka kama waje suka zauna. Zama malaman nan suka yi a nutse ya kuma nufar wajen amaryarsa. Rasa ta yaya zai tashe ta yayi cike da takaicin shigarta da babu wadataccen.